Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha zuwa ga al'ummar musulmi don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A wannan lokaci insha Allah wannan tasha tamu za ta kawo muku yacce aka sake bankaɗo wasu abubuwan sirri a kan Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da shi masa zazzafan raddi a kan ci gaba da wasu miyagun maganganu da ya sake yi game da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baya ga wasu kalaman da ya yi munana a baya, to ya ƙara fitar da wasu maganganu inda ya saki wasu munanan maganganu babu linzami a cikin maganar, wanda insha Allah a yanzu za a ji wannan martani da raddi da bankaɗo wani abubuwa a tare da shi wanda al'umma ba su sani ba, wanda za a ji wannan daga bakin Sheikh Ahmad Imam tare da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota insha Allahu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda za mu haɗa ku da waɗannan zaratan malamai a ji irin maganganun da suka zo da shi na raddi game da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, tare da tura masa saƙo da ƙalubalantarsa a kan waɗannan maganganu da yake ci gaba da yi. Kafin mu haɗa ku da malamai, da Allah idan ka san zuwanka na farko kenan wannan tasha tamu, baka taɓa yi mana subscribe ba, da Allah to kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, kuma da Allah a yaɗa wannan karatu da Allah zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su yi amfana, domin a kau da irin shubuhohin da wannan malami Izala Dr. Idris Dutsen Tanshi yake zubawa a zukatan mutane waɗanda ba su san menene maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha Sarki Zaki MKK Rasulun Aminun. Wannan tasha mai albarka yau tana tare da Sayyidi Ahmad Bauchi a shiri mai dogon zango wanda suka saba gabatarwa da ainihin Sarki Zaki a raddi mai zafi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi kan batun maulidi da ya tattauna a kai. Saboda haka ‘yan uwa, ga ɗan uwa mai albarka Imam Ahmad da garin Bauchi zai ci gaba da gabatar da wannan shiri mai albarka, kuma ga bisani insha Allah kamar yadda al'adar shirin, in lokaci yayi za a buɗe layi, za a ba da dama a kira. Saboda haka ɗan uwa, bismillah, fale tafaddal mashkuran.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai da muke tare a daidai wannan lokaci, dukkan ku baki ɗaya tare da kai mai ɓarota, ina muku gaisuwa musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka alkawarta muku, a yau za mu ci gaba da wannan raddi, wanda wannan raddi shine a kashi na huɗu kenan daga cikin raddin da muke wa shi Dr. Idris akan abin da ya shafi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai zantukan da shi Dr. ya sake jiro da su a matsayin ya yi raddin zantukan da na faɗa akan abin da ya shafi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda insha Allah kai tsaye ina so, kamar yadda na kawo kaset, a saka kowanne saboda abin da ya faɗa, kar ya zamana cewa misali ya ce ai ba a masa adalci ba ko ba haka ya faɗa ba. Duniya ta saurari ne ya faɗa, shi ma ya saurari abin da ya faɗa.
Shi kansa yana iya faɗan magana ya manta da ita, wataƙila idan aka saka, to shi kansa zai tuna abin da ya faɗa. Saboda haka bayan an ji abin da ya faɗa, sannan sai mu biyo da martani, mu biyo da raddi, mu biyo da naƙadi kan waɗannan abubuwa da ya faɗe su, wanda akwai gyararraki masu yawa a cikin waɗannan zantuka da ya kawo su. Na'am, ina so ka fara samu na farko kai tsaye, number one ɗin nake so ka fara samu mai ɓarota.
Wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka san wani abun mamaki? Wallahi ka yan bidiyan wannan zamanin suna ban mamaki. Hatta tafsiran da ake ƙirga su na yan bidi'a ne, wallahi ba wanda ya fassara wannan aya kan maulidi take nufi. Tafsirin Jalalaini wallahi bai fassara ta kan maulidi ba. Tafsiri na Kashaf, ka zana ce na bid'a ne, bai fassara ta kaka ba. Na Tsalabi bai fassara ta ba. Na Sawi, na tafsiri na Sawi bai fassara. Kai, duk littafin yan bid'a ma ba wanda ya fassara ta kan maulidi sai waɗannan masharranta na wannan zamanin, saboda su kare abincin su. Sai sa yan bid'an wannan zamani wallahi suna da bambanci da na can. Na can sun fi adalci, saboda waɗannan jahilci ya musu yawa. Aƙalla wannan tun da aya ce, ku kawo tafsiri mana na 'yan bid'a ma da aka sani, ba ma na sunna ba, da suka ce maulidi ne, amma babu. Babu. Sawi bai fassara ta da maulidi ba. Tafsir na Jalalaini bai fassara ta ba. Tafsir na Tsalabi, tafsir Maragi bai fassara ta ba. Duk tafsir na 'yan bid'a ga sunan. Kashaf tafsir na 'yan bid'a na Mu'tazila, shi ma bai fassara ta. Ina kuka samu? Haka kawai kuka ɗebo abubuwa a jihunku kuna watsa cikin mutane na bid'a in your pocket, ko ba ka ba ne? Kai, wallahi yan bidiya kun ji kunya. Sai kame kame, wani lokacin su ce Allah ma yayi maulidi. A yana cikin tambayan da wani yana yake ta, to tunda Allah yayi maulidi, to Allah kenan yayi ibada ko? Tunda kun ce maulidi ibada ne, wala Allah ma yayi ibada ko? To amma ta su kawo cewa ai Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzonsa, ai Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, kuma ku yi masa. Da su ya ce mata to ai mun ai salati ibada ne, to kenan Allah ma yi ibada ko? Kuma da zai kawo wannan shuban ba za su yi kawo. To sai kuma yi musu da raddi, ku ce duk malaman tafsiri da malamai magabata abin da suke fassara salatin Allah ga manzon Allah shine yi masa gafara da masa rahama, ko ba shi ba ne? To maulidi kuma fa, shi maulidi kuma fa da kuka ce Allah ya yi, shi ma akwai da ya tafasa cewa yi wa manzon Allah gafara ne da rahama da Allah ya yi maulidi, kuma a gidan uwar waye maulidin? Allah ya yi maulidi a ina? A ina? ‘Yan bidiya ku kawo gurin. Kai suka ce ma wai duk wani tarihi na wani annabi da kaka kaso sun haukace fa akan maulidi, saboda hanyar abincin su. Suka ce duk tarihin duk wani annabi ma da ka ambata sira, wai shi ma maulidi ne. Kaji malam, in ka karanta sirar Musa kayi maulidi, in karanta sirar Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, annabi duk kayi maulidi. Oh mahaukata, wannan hauka har yaushe? Ah, to in haka ne, ta mu ci mu kullun cikin maulidi muke. Ko ba haka ba ne? Tunda mun kullum muna karanta sira, to kenan kullum muna maulidi, kenan ba buƙata a ware wata rana a shekara kuma zuwa ita rawan banjo. Ko ba haka ba ne? Kun ce mun yi abin nan azumi ma ranar Litinin ma kun ce maulidi ne, to duk sati suna yi. Kai ni a 'ya'yana ma ko da ba su balaga ba suna azumin Litinin da Alhamis, mata ma na suna yi. To kenan duk sati kenan mu muna maulidi ko? Kenan sun fi ku kenan ko? Ku sai a shekara kuke maulidi ko? Kuma ku ne masoya annabi. Shekara guda kun yi fakin ɗinsa gefe, tunda to ba ku yi kusan shekara ku shine ranar maulidin ku. Wallahi in ka dubi maganar yan bid'a, ba hankali, ba ilimi, ba tunani, dabbobi kawai sun shiga jeji su ci abin da suka ga dama, su ɓarnata abin da suka ga dama da sunan addini. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Kai, wallahi tattauna da ɗan bid'a wallahi wahala yake da shi. Sai sa magabatan mu yawanci ba su suka tattauna da yan bid'a ba wallahi. Sai sa Imamu Malik yawancin yan bid'a ya zo koran su yake. Ai wannan bid'a ya zo akan Ar-Rahmanu ala arshi sawa, sai ya tambayi Imamu Malik ya kai fassawa mai Imam Malik ya ce masa, ya ce al-iswa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'a.
Anta mubtadi'un fakhrijuhu anni. Yace istiwa'i a luga an san shi, amma kaifiya ba mu sani ba na Allah yadda ya daidaita. Kai imani Allah ya daidaita a ƙarshe wajibi ne don ya faɗa Qur'ani. Kai tambaya yadda ya daidaita biɗa ne, ce ku fita mun da shi, aka fita da ɗan biɗa. Haka Imam Malik yawanci yan biɗa koran su yake saboda su ɓata maka lokaci. Yanzu wani salo da yan biɗa suke, ka san abin da suke yi? Dala ina ɗalibai, da Allah ku riƙe wannan. Duk lokacin da kuke tattaunawa da ɗan biɗa ko kai masa tambaya, da Allah karka bari ya bar topic, karka bari ya bar menene maudu'i, karka bari, zai kai ka jeji, zai kai ka jeji. Za a ƙare a dibi-dibi, a rasa gane kan zaren. Daga ya fita, dawo da ɗan iska, dawo da shi. Wallahi in ka bar shi in yi tsinke ba za ka kwato shi ba. Yanzu jiya shiri da ake Aisha da yadda mai na shiga, bawan Allah ya zo ya yi tambaya game da abin da ya shafi maulidi. Kawai sai ya je ce masa to, sai ya je masa kawo masa wai tafsiri cikin Ramadana, wai a gaya masa hukuncin tafsiri cikin Ramadana. Shi kuma ba ma shi mai gabatar da program din ne ma, wani ana ce masa Ibn Kasir, shi ya gabatar da program din. Shi kuma sai ya biya masa ya bi shi, ya biya masa ya bi shi, da ya biya masa ya bi shi kuma sai aka dinga dabur-dabur a gurin. Sai na buga masa na ce kai, da shi ainihin moderator ɗin da shi mai gabatar Ibn Kasir, na ce ya kamata ku san me kuke yi. Ya ga maudu'in da ake yi shine kan hukuncin mauludi da kuma waƙar Ibrahim Inyas da ya yi, me ya kawo maganan tafsiri cikin Ramadana? Ku dawo da shi kan topic, ya bari ran da aka zo ake darasi akan hukuncin tafsiri cikin Ramadana sai ya tambaya a kai. In an zo ana maganan gasan Qur'ani sai magana a kai, ko gane bane? In an zo ana maganan makon sahabbai sai ke magana a kai. Yanzu aka yi jumping ka tsallaka da mu don kai baka da amsa akan maulidi, ka je ka bata mana lokaci. Saboda hakan nan duk lokacin da kuka yi wa dan biɗa tambaya, in ya fita dawo da shi, ko gane bane? Dawo da shi kan ka ce mun gama da wannan kafin mu je can. Saboda kun san me yasa suke fita? Ba hujja, kame kame ne, ba za su iya ba da amsa ba, kuma suna neman inda za su makale ne a samu a tashi haka su bata muku lokaci. Saboda haka yan bidiya mun gano ku, ba ku da hujja, ba ku da dalili, sai kame kame. Don haka nan kashi ya fi mauludi. Yawa, mu je tambayoyi. Malam da dan karanta tambayoyi. Eh, to kun ji wai fitsari ya fi maulidi? Gaskiya ne mana, fitsari ba faɗi da
To, Da fatan dukkan musulmai waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci sun saurari abin da doktor ya bijiro da shi a nan.
Na'am.
To, abin da nake so in faɗa doktor da duk waɗanda suke tafiya a kan irin fahimtar doktor, duk da wannan magana ko wannan raddi ta keɓanta da shi, to amma watakila akwai waɗanda ya ruɗar da su da waɗannan zantuka da ya bijiro da su. Na farko, doktor ya yi magana a game da wannan ayar da ake kafa hujja da ita akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Allah yake cewa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan aya Allah ne ya faɗa, sai yake cewa ai babu waɗansu daga cikin malaman tafsiri waɗanda suka fassara ta da maulidi. Wannan ba shine muhallin niza ba. Da farko dai abin da nake so doctor ya gane a nan kuma ya sani, daga cikin waɗanda suke kore kafa hujja da wannan ayar a matsayin maulidi, da ba haka ma suke faɗa ba. Abinda suke faɗa, a kawo musu inda aka yi bayanin rahama da ma'anar Annabi Muhammadu. Wannan shine abin da suka fara bijirarwa. Lokacin da aka kawo musu hujja akan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, sannan kuma gashi nan ya zo a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur na Al-Hafiz Suyuti, inda ya kawo tafsirin Abdullahi dan Abbas akan lokacin da ya kawo wannan ayar kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Daga cikin fassarorin da Al-Hafiz Suyuti ya kawo a cikin wannan littafi mai suna Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, daga cikin fassare-fassare da ya kawo da waɗansu ruwayoyi mabambanta wanda aka samu daga Abdullahi dan Abbas, a cikin ɓangaren fassarorin Akwai inda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara ta da rahama da ma'anar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga kai tsaye idan har an samu fassaran Abdullahi ɗan Abbas, to yaushe ne kuma za ka koma kana neman fassaran wani, tunda Abdullahi ɗan Abbas shi kansa yana daga cikin tarjumanul Qur'an wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya masa addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wila. Abunda ya saura shine ka ce ai ba kalmar maulidi ya faɗa ba. Sai muka ce to ai da abunda kuke korewa ma an fassara rahamar da Annabi Muhammadu. To yanzu an samu an fassara rahamar da Annabi Muhammadu, abunda ya saura shine ina aka ce a yi farin ciki da Annabi, sai ka koma cikin aya. Allah da ya ce qul bi fadlillahi sai ta wa bi rahmatihi, sai ta fa bi zalika falyafrahu. Su yi farin ciki da falalan, su yi farin ciki da rahamar. To kaga rahamar kuma an samu fassaran cewa Annabi Muhammadu. Shi yasa malaman kaga kafa hujja da Al-Hafiz Suyuti, sai kace a cikin Tafsirul Jalalaini bai fassara da haka ba.
Sallallahu.
To idan bai fassara a cikin Tafsirul Jalalaini, ka koma Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur na Al-Hafiz Suyuti. Ai shi yayi bayanin rahamar da ma'anar Annabi Muhammadu, sannan ya sake tabbatar da rahamar cewa Annabi Muhammadu lokacin da Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ma ya kafa wannan hujja da wannan ayar wajen tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Babu wata fassara ma da tafi wannan a jerin fassarori da ake wa Alqur'ani. So saboda haka abinda nake so doctor ya fahimta nan.
Sayyidi Ahmad, Sayyidi Ahmad.
Na.
Idan zan fahimce ka, wato kamar yadda Dr. Idris ya ce babu wasu tafsirai in ba har na bid'a da suka fassara qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, rahaman nan Annabi Muhammadu ne ko kuma maulidi ake nufi. Wato kana ma al'umma bayani cewa wato akwai tafsirai ma ba ma na yan bid'a ba, tafsiran ma na ahlus sunna, sahabban Annabi ma.
Kwarai da gaske, ga Abdullahi dan Abbas ga Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan rahama da Annabi Muhammadu.
wanda sun tabbatar da
Kuma ayar ta ce mana lillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga an ce mu yi farin ciki da sabon Annabi Muhammadu kenan. Kaga wannan malamai suka yi istinbadi akan taron maulidi suna kafa hujja da wannan ayar akan abin da ya shafi maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Yawa, kuma daga cikin waɗannan malaman zaka ga su ne suka yi shauran bayanai akan waɗansu matsaloli na addini. Matukar zaka kawar da wannan, to lallai da sauranka. Har yau in bai manta ba, ai ba ma waɗanda suka kafa hujja da qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu kawai aka dogara ba. A ɓangaren abun da ya shafi istinbadi, zo kan asali. Shi fa maulidin nan yana da asali daga hadisin da al-Imam Muslim ya rawaita cewa su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil ithnain qala zalika yawmun wulidtu fi. An tambayi Annabi me yasa kake azumin Litinin, yace saboda ranar maulidina, saboda ranar maulidina. Saboda haka kaga maulidi ya samu yau a cikin wannan.
Wato kalmar maulidi ma ta zo daga bakin Annabi kenan, kalmar maulidi.
Annabi da kansa ya faɗa. Shi yasa ko doctor ya muke tattaunawa da doctor, na takura doctor, na matsa wa doctor akan ya fito ya bayyana ma'anan wulittu. Sai yake cewa, na ce masa wannan hadisi, wannan azumi da Annabi yayi na menene? Sai ya koma yana cewa ai na ce don me yayi azumin? Domin cewa ai zalika yawmun wulittu fi, saboda ranan ne aka haife ni. Sai na ce masa, sai ya ce ai wulittu aka haife ni. Na ce me haihuwa da Larabci? Ya san me yadda muka yi ai. Me kalmar haihuwa da Larabci? Doktor ya ƙi ya faɗi wannan kalmar saboda ya san idan ya faɗe ta kalmar maulidi za ta fito a bakinsa. Saboda haka shi yasa ya kauce. Ya sa muka ce ai maulidi Annabi yayi maulidi. Annabi yayi maulidi, saboda haka maulidi yana da asali daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan kuma kana maganar kaifiya, shi yasa malamai a ɓangaren kaifiya aka yi wannan istinbadi, suka ɗauko kamar ayan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ba wannan ayar ne kawai suka kafa hujja da ita akan abun da ya shafi maulidin Annabi ta hanyar yin istinbadi ba. Sun kafa hujja da ayar da Allah yake cewa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Dukkan kissan annabawa da muke baka ya Rasulullahi, muna baka ne don mu natsar da zuciyarka. In har kissar annabawa zai zama natsuwa ga zuciyar Annabi Muhammadu, To Annabi Muhammadu wanda ya fi kowane annabi shi ya fi cancanta da kissarsa ta zama abun natsuwa a zukatan mutane. So saboda kaga ashe kenan ba ma kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu kawai suka dogara da ita ba. Haka nan abun da ya shafi wasu khaira, ko aikata alkhairi.
Na'am.
Kowa ya san abun da ya shafi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne, kuma shi kansa alkhairin nan Allah ne ya yi umurni da shi a cikin ayan Alqur'ani. Haka nan faɗin Allah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, a dangane da ni'imomin da Ubangiji ya muku ku ambata.
Sosai.
Annabi Muhammadu kuma ni'ima ne a wajen mu. Babu wata ni'ima da ta kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sosai.
To saboda haka ayar ma duk tana daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da shi a babin istinbadi, irin istinbadin da muke tattaunawa da shi kwanaki ya kawo akan matsalar.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Na tambaye shi a game da kasuwan tauhidi zuwa kashi uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wa ya kasa tauhidi zuwa kashi uku?
Na'am.
Kalmar da ya faɗa sai ya ce istinbadi ne, kuma ya kafa hujja da maganar da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kafa hujja da shi akan maulidi, bayan ya ƙi wancan istinbadin, ya ƙi ya bijire, da ya rasa hanyar da zai biyo ya ba hujja, sai ya zo yana cewa ai shi ma istinbadi ne, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi istinbadi akan maulidi.
Na'am.
Kaga a nan sai ya ɗauko wannan istinbadi, sai yake so ya kafa hujja da wannan istinbadi Al-Hafiz Ibn Hajar akan kasa tauhidi.
Na
Kowa ya ji lokacin da ya ɗauko maganar Ibn Hajar, na ce masa a'a, ba Ibn Hajar na tambaye ka ba. Kuma kowa ya sani shine ma mai jumping, mai tsallake, wato maudu'in da ake tattaunawa akan ta shine mai tsallakawa. Kowa ya ji, in ka koma ka saurara da kyau zaka ji abun da yake faɗa a lokacin. Na tambaye shi a game da kasuwar tauhidi zuwa kashi uku, sai ya koma yana cewa a farlan alwala guda kaza, ka gani, farlan alwala kaza ba Annabi ne ya kasa ba, a'a, farlan sallah.
Yanzu Imam Ahmad, ya Imam, nace idan jama'a za su fahimce ka, a wani wuri shi Dakta ya yi imani ya yarda da istinbadi, a wani wuri kuma ya kauce wa istinbadi kenan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Lalle wannan shi ne abun da yake faruwa.
Abin da ya faru kenan.
Wato ya yarda da istinbadi daidai da son ransa, a daidai inda ya yi son ransa yake so, amma inda ransa baya so sai ya bijirewa abun da ya shafi istinbadi.
Na'am. A wani wuri.
To wannan ita ce amsa da a taƙaice a ɓangaren ayoyin Alkur'ani.
Okay.
Sai a ɓangaren hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na kawo hadisi guda ɗaya wanda shine asalin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai kuma waɗanda aka yi istinbadin su akan abin da ya shafi taron maulidin da ake yi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan hadisi na kawo masa Al-Hafiz Ibn Hajar inda ya istinbadi farko da ƙaryata ni ma yayi, ya ce ƙarya nake wa Ibn Hajar. Lokacin da na zo na tabbatar masa, wataƙila bayan ya je ya duba, da na kawo masa matsalar daga baya kuma sai bai ƙaryata ba, sai ya koma yana cewa to ai Ibn Hajar bai ambaci maulidi ba. Sai nake cewa to amma me aka tambayi Ibn Hajar? Abinda aka tambayi Ibn Hajar game da maulidi ne. An tambaye shi maulidin, su ila an amalil maulidi. An tambayi Alhafiz Ibn Hajar a game da wato aikin maulidi, ya kafa hujja da hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaita cewa kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina wa wajada al-yahud yasumuna yawma Ashura fasalahum faqala yawmun aghraqa Allahu fi fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumu shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi fi yawmin mu'ayyan. Wannan hadisi da na kawo masa shine wanda Al-Hafiz Ibn Hajar ya istinbadi da ita akan cewa ya sama wa maulidi asali a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai.
Sai na ce masa wannan maganar fa hafizi ne yayi wannan maganar, hafizin hadisi wanda duk duniyar musulunci ta sallama wa iliminsa. Yaushe za mu tsallake bayanin hafizi mu ɗauko kai maganarka? Maganarka wa ina ta samu shaida, ina ne madogaranta? Sai na sake kawo hujjar da Alhafizu Suyuti, wanda Alhafizu Suyuti da kansa shi ya ce ya samu maulidi asali a cikin hadisi, wanda cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aqqa annabi ba'da ma bu'isa nabiyyan, ya sake yanka wa kansa bayan an aiko shi a matsayin annabin Allah. Har nake cewa a lokacin ka kaddara wajenka wannan hadisi bai inganta ba, duk da mu muna da hanyar da ta inganta.
Mm.
To amma na ka ɗauki hadisin farko wanda mun kawo shi, an tambayi Annabi game da azumin Litinin, kuma hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Nake cewa ka sake dawowa kan wannan hadisi da Al-Hafiz Ibn Hajar shi ma ya kafa hujja da shi, hadisi ne da al-Imam Al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi da al-Imam Muslim.
So saboda haka me yasa ba za ka koma kan waɗannan hadisan sai ka kafa hujja da su akan abin da ya shafi istinbati taron maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba? So saboda haka wato a taƙaice shi yana ƙoƙarin ya makale wa wannan ayar wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu, alhalin ba ma wannan ayar kadai fa malamai suka yi istinbadi maulidi akan ta ba.
Na'am.
A'a, na kawo irin su wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'ada. Idan ka ajiye wannan ka dawo kan waɗannan hadisai irin su man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Kuma hadisin shi ma yana nan a cikin Sahih Muslim, wanda ya farar da abu mai kyau yana da ladansa da ladan wanda ya koyi da shi har zuwa ranar gobe kiyama. Sannan idan ka sake dawowa kamar yadda nake faɗa, Sheikh Nasiruddin Dimashqi ya sama wa maulidi shi ma asali cikin wannan hadisi akan matsalar Abu Lahab. Ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanta Suwaibatul Aslamiyya, shi Abu Lahab yanta Suwaibatul Aslamiyya nan da yayi, sakamakon haka duk ranar Litinin sai an sassauta masa azaba. Wallahi na yi mamakin doctor, waɗannan dalilai da na kawo masa rututu dalilai ne masu yawan gaske, amma duk doctor ya yi watsi da waɗannan dalilan, sai yana ƙoƙarin ya kawo wani ko da wannan za ta iya zamo da hujja maulidi.
Amma Sayyidi Ahmad, Sayyidi Ahmad, Sayyidi Ahmad, Sayyidi Ahmad, ai shi doctor yana cewa da ai annabi ai bai yi ba kuma bai ce a yi ba.
Na'am. Na'am. Eh.
Annabi bai yi ba bai ce, yana cewa haka. Ba za ka duba tunda shi a ganin shi ya duba ya ga annabi bai yi ba kuma annabi bai ce a yi ba. To shi wannan shine hujjar shi da yasa yake ƙoƙari ya kore maulidi. Daman annabi bai yi ba ko annabi bai ce a yi ba hujja ne na kore wani abu a addini, ko kuma a kore dalili da ko da annabi bai yi wani abu ba za a iya tabbatar da shi a addini.
Eh to Ai wato a nan kamar yadda doktor ya bijiro da wannan magana na cewa annabi bai yi ba, mun tabbatar masa cewa annabi ya yi maulidi. Wannan kenan mun tabbatar masa da wannan. Sannan abu na biyu, maganar cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Domin dukkan abubuwan da suke galibi har abubuwan da na tambaye shi akan su har yau bai iya ba da amsa akan su ba. Ya san annabin bai yi ba, shi yasa tambayar da na masa nake ce masa annabi ne ya kasa tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i zuwa kashi uku. Shi da kansa sadda ya dawo ya tabbatar wa duniya lallai ba annabi ne ya kasa ba. To kaga to me yasa suka yadda da tare da cewa ba annabi ne ya kasa ba?
Na'am.
Kaga kuma sun ce hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Kaga idan ya zo ya ce lallai ba annabi ne ya kasan ba, to wannan hadisin zai iya shafan sa. To amma tunda ba yadda ya iya, kowa ya ji yadda ya fita aka tambaye shi aka dawo da shi, ya fita aka dawo da shi, ya fita aka dawo da shi. Me ya fitan? Ya yi zagayawa, ya wahalar da nisan da muka kai minti 10 ko fiye da haka bai iya amsa wannan tambayar ba, sai daga baya bayan ya wahalar da ya zo ya amsa, wanda duniyar musulmi duka sun ji yadda aka yi da shi akan wannan matsala ne. Kaga farko dama abun da yake gudu a ce ba annabi ne ya kasa tauhidi zuwa kashi uku ba. To kaga daga nan kuma dama yana gaya wa mutane annabi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To idan ya tabbata kason ya zama bid'a kenan, kaga ya jefa kansa a wuta kenan, har ma da waɗanda suke sauraron sa kenan. Kaga wannan yana da kyau mutane su gane. Sannan maganarsa da yayi akan cewa wai tafsiri a cikin watan Ramadana yana ƙoƙarin ya guje wa wannan. To da farko kar ma ya guje, don ya sani cewa ko ya guje ma za ya guje wa wannan, za mu jawo shi mu dawo da shi. Abinda na faɗa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadana ya tara mutane ya musu tafsiri tare da mai jan baki.
Na'am.
Idan annabi ya yi haka, to ina ruwaya, ina ruwayar a kawo ta a karanta wa mutane ga inda annabi ya yi tafsiri a cikin watan Ramadana tare da mai jan baki. Sai kalmarsa ta cewa ai wannan ba a buƙatan kaifiya a wannan ɓangaren. Maganarsa cewa ba a buƙatan kaifiya a wannan wajen, wannan maganarsa ce ta kansa, shi ya faɗe ta. Maganar cewa ba a buƙatan kaifiya a wajen saboda ra'ayinsa ne. Amma na idan ya ce ba a buƙatan kaifiya a wajen, to akan son manzon Allah ma ba a buƙatan kaifiya. Saboda na gaya masa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya faɗa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi wa waladihi wan nasi ajma'in.
Na'am.
Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai na zama ni ne mafi soyuwa a gunsa fiye da iyayensa, fiye da ƴaƴansa, fiye da mutane duka. Idan misali kana tuhumar mutane akan cewa Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke yi, me yasa ba su taƙaita akan azumi ba? To sai a tambaye ka, a tafsirin da kake na watan Ramadanan, me yasa baka taƙaita da karatun Alƙur'anin ba? Kamar yadda kake jawo hadisin cewa man ta'allama, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, cewa mafi alkhairin ku wanda ya san Alqur'ani ya sanar da shi. To tambayanka sai ka kawo kaifiyar yadda Annabi ya yi tafsirin a cikin watan Ramadana. In kuma kai abin da Annabi bai yi ba, dole a tambaye ka. Sannan yana gujewa shi kar a tambaye shi, kar a tambaye shi. To za mu zo kan wannan maganar insha Allah. Sannan abin da nake so in ƙara da shi a cikin waɗannan zantuka da ya kawo su, in an fahimce ne, akwai ayoyi daban-daban wanda masu maulidi suka kafa hujja da su. Ba fa ayar kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un ita kadai ba, tare da cewa ita ma wanda sun kafa hujja, sun kafa dalili da wannan ayar a matsayin istinbadi wa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ina nufin taron maulidi, don mutane ya kamata fa su fahimce ni. In ana akan asalin maulidi, Annabi da kansa yayi maulidi. Idan ana magana kaifiya da ake tafiya a yanzu, irin tsarin da ake tafiya na a taru a gaya wa mutane waye Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ake ce kaifiya. To wannan ita ce ake magana ake istinbati ƙarƙashin ta. Shi yasa na kawo waɗannan ayoyi.
Wato
Sannan kamar yadda Allah madaukakin
Sai dai Ahmad, in ana maganan maulidi, wancan hadisi da ka karanto da Annabi ya ce za ka yawmun wulidtu fihi, wannan yana nuna cewa Annabi ya yi maulidi. Wannan shi yake nuna Annabi ya yi maulidi da kanshi.
Na'am, wannan shi yake nuna Annabi.
In ana maganar taro, in ana maganar taron mutane a taro.
Yawa, to shine ake wannan istinbati.
Na'am, haka ne.
Yawa, shine ake maganar istinbati. Kuma wannan istinbadin shi da ita, saboda kowa ya ji inda ya ɗauko istinbadi akan kasa tauhidi kashi uku, inda ya ɗauko istinbadi akan cewa tafsiri a cikin watan Ramadana. Ai a wannan lokacin na ɗauko tambayoyi guda uku, ban ƙarasa su ma ya yanke, saboda ya san zai ci gaba da gaya mun cewa Annabi bai yi ba. Duniya tana fahimtar cewa to Annabi bai yi ba, Annabi bai yi ba, Annabi zai ta maimaita wannan kalmar. Shi yasa sai ya guje wa
Abin da kake so mutane su fahimta da wannan maganar naka, in na fahimta, cewa akwai waɗansu abubuwa wanda Annabi bai yi su ba, amma su suna yi kenan ko? Suna yin wani abubuwan kamar tafsiri.
To Allah ya saka da alheri. A kaset na gaba shine ma wannan maganar zan ƙara feɗe ta. Amma dai abunda nake so mutane su ƙara fahimta a nan shine watan maganar da suke ƙoƙari su nuna cewa, don za a ji maganar ƙarshe da yake ta faɗa akan istiwa'i, nan ma akwai maganganun da nake so lalle in zo in yi, amma yanzu ba zan shiga waɗannan zantuka ba, tunda dama kamar yadda na faɗa na ɗauko matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu muna magana akan abin da ya shafi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya tauna matsalar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan dawo da ita saboda shi ne ya sake dawo da waɗannan matsaloli. Sannan akwai maganar tasbaha, akwai maganar Arrahmanu alal arshi stawa, amma dai mu sani waɗannan matsaloli guda uku su ne wanda muka yi da shi gaba da gaba. Amma wannan matsala na Arrahmanu alal arshi stawa ya bijiro da ita a cikin karatu ne, wanda ita ma insha Allah ita ce za mu yi a ƙarshe. Amma idan muka tauna wannan matsala ta maulidi, za mu zo kan iyayen annabin, sannan mu zo kan maganar tasbahan da duk ya taɓa, wanda insha Allah duka za mu sawa mutane kada duka abubuwan nan da yake maganganu a kai. To abin da nake so in ƙara da shi a nan, sai yake ce, wato abin da nake so mutane su fahimta, na kawo aya, na kawo ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda aka yi istinbadin maulidi da su. Bari in ƙara mana aya guda, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alkur'ani: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Kaga wannan ayar ma tana da da ake istinbadin ta akan maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana dai akwai ayoyi da hadisai da yawa wanda ake istinbadin maulidi a ƙarƙashin su.
To ina mamaki lokacin da dokto yake bijirewa irin waɗannan, yake ƙauracewa irin waɗannan, amma sai ya koma yana kafa hujjar a kasa tauhidi da istinbadi, yake kafa hujjar.
Wato sai Ahmad, wannan ayan ita ma tana daga cikin wannan ayan qul in kana
Eh, na'am. To.
Qul in kana aba'ukum ɗin nan tana daga cikin ayoyi wanda aka yi istinbat ita akan maulidin manzo Allah ko?
Sosai ma, ita ma
saboda an yi maganar soyayya ko kuma me?
Eh, gaske akan soyayyar manzon Allah.
Tunda shi maulidi yanzu kuna yin maulidi saboda ku kuna yin maulidi saboda soyayyar annabi kenan.
Saboda soyayyar annabi, ai na gaya musu nace Ibnu Taymiyya da kan tabbatar da son annabin, domin Ibnu Taymiyya lokacin yake cewa fata'azim, yake cewa wa kadhalika ma yuhdithu ba'd an-nas imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa. Kaga Ibnu Taymiyya ya tabbatar da maulidi ana yin sa saboda son manzon Allah, domin ya ce ko kaza, to kuma kowa ya sani mai maulidin abin da yasa yake yi, kuma idan ma bai sani ba sun faɗi abin da yasa suke maulidin. To saboda kaga wannan magana ta riga ta, kowa ya san saboda son manzo Allah. Shi kaga wannan ayar, alhamdulillah, malamai sun yi istinbadi ƙarƙashin wannan ayar ma wajen samawa maulidi dalili. Saboda haka ya daina makalewa ma akan wancan ayar kawai, akwai ayoyi da hadisai ga sunan rututu wanda kuma mun lissafa su. Saboda haka doktor ya koma ya saurari waɗannan dalilai da muka kawo. Wannan shine a gaba daidai gabar da nake so dama in yi magana a cikin wannan karatu na farko, sai ka samu na biyu sai mu tafi akan.
Na'am.
Hadisi ɗayan ka kare ta in ya inganta kai kafiri ne, balle duk hadisan wanda ya ce bai yarda da su ba. Da haka ƴan mai ta tsina kafirai ne, ba ko kwanto ga kafircinsu. Sai sa da aka ce ya kawo sallan jana'iza ko likafani ko wankan gawa Qur'ani, ai ba zai iya kawowa ba. Kaciya ma ai ba ta Qur'ani kuma suna yi. Ya kawo maka ayan kaciya Qur'ani. Ƴan iska kawai sun zo sun bata mana addini wallahi. Addinin musulunci yana shan wahala. Allah, addinin musulunci yana shan wahala. Allah tsare mu da sharrin su. To mu koma kan na ce dan sauko baya, zan sauko baya baya. Malam, kana karatu sai na ga wuf malam alarama afa kalla ya zo ya zauna ya ja maka baki. To wannan bakin fa da ya ja fa a wajen yan dariƙa fa shi ma bid'a ne. Saboda wai manzon Allah ba a ja masa baki ba. Amma kuma ka san yadda iskancin su ya bayyana, shehunansu ba na ja musu bakin. To ban gane ba ne. Ana ja maka baki kuma ka ce bid'a ne, kana yi. To ya ne kan? Kun fahimce su ko ba ku fahimce su ba? A su fa sun yadda su yan bid'a ne. Yanzu abin da ya rage mu ma mu yadda mu yan bid'a ne, sai abin Sai mu yadda da sauran.
sai mu yadda da sauran ke.
Ko ba haka ba ne? Su sun yadda fa suna yi, amma kuma suna kiransa bid'a. Yanzu mai majan bakin nan da ya ja, ya ce duk wanda ya zo karatu in ba ja masa baki ba, ya ce ba musulmi ba ne? Kai a baka ko ka faɗa? Ka faɗa? Yanzu ni da bana yanzu gashi ai yanzu ai abin da nake faɗa ai karatu ne. Yanzu da ba a ja mun baki yanzu, ka ce ni ba musulmi ba ne? To kuma ka ce a wanda ya karatu ba a ja masa baki ba, ka ce maƙiyin manzon Allah ne? Ka faɗa? Kuma yadda kidafunancinsu ya taho da jahilcinsu, rashin sanin addini, kun sana ga muku su karanta addini ba, sai sa suke wahalar da mu. Sun karanta luga, luga ma ba su ba'ince ta ba, sun karanta diwani inda suka fi ƙoƙari kenan, ka gane? Sun karanta ashariya, sun karanta alburda, sun karanta ishirina, wannan waƙe-waƙen dai, amma ba su karanci addini ba. Sai suka zo suna wahalar da mu.
A shari'a na musulunci, abinda manzon Allah bai faɗi kaifiyarsa ba, to bid'a ba ta shiga kwata-kwata. In manzon Allah ya faɗi yadda za a yi shi ne, in ka bar na manzon Allah ka zo kai naka, to ka yi bid'a. Amma in ya bar abu a rufe bai faɗi kaifiya ba, to an baka dama ka je ka isar da shi yadda kaga ya dace, kadda wajen isarwan ya saba ma mai shari'a. Manzon Allah da ya tura Mus'ab zuwa Madina, ya ce je tun kafin a yi hijira, ya tura Mus'ab ya je Madina ya karantar da a Mus'ab ko Suhaib, Mus'ab, yawa Mus'ab, ya tura Mus'ab ya ce je karantar da mutanen Madina Qur'ani. Ya gaya masa yadda zai karantar? Bai gaya masa ba, bai faɗa ba. Kaga babu kaifiya. Da manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, fiyayye daga cikin ku wanda ya karantar da alqur'ani ya karantar. Ya faɗi inda zaka karantar? Ya faɗa?
Mutlaq ne.
Mutlaq.
Baƙin ala itlaqi.
Baƙin ala itlaqi hatta yati dalilun yukhassisuhu. Da manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, ku isar mun koda da aya ɗaya. Ya faɗi yadda ku isar? To amma yan biɗa sufaye jahilai daƙiƙai, wai suna so shigo da biɗa irin wannan, wai suna so shigo da biɗa, ai manzon Allah bai sa a ja masa baki ba cikin Ramadana ko ana ja ko jahilai.
San da yake magana ana ja mai bakin.
Kuma shi da ke magana ko ana ja masa bakin. To kaga waɗannan su suke wahalar da mu, ba su gane me biɗa take shiga, me biɗa ba ta shiga ba. Duk abin da manzo Allah bai faɗi kaifiya ba, an baka dama ka je kai amfani da hikimanka da hazaƙarka. Yau ka za ka fassara Qur'ani, kana da daman ka ja bakin da kanka, kana da daman wani ya ja maka. Hadisi in ka zo ka fassara shi, kana da daman ka ja da kanka, kana da daman menene ka ja maka. Kai ra'asul jarima ma lokacin da zai karantar da muwadda, ai ja masa ake yi. To me yasa manzo Allah an ja masa ne? Wai an ja manzon Allah? Me yasa yan bidiya kuke warware kanku kuna wahalar da mu?
To alhamdulillah, abinda kawai zan mayar wa a nan shine abinda ka muka tambaye ka, shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine yi wannan tafsiri a cikin watan Ramadana tare da mai jan baki? Tambayan ka muka yi, Annabi ne yayi? Ya kamata ka fito kana gaya mana Annabi ne yayi. Idan kuma baka ce Annabi ne yayi ba, to menene biɗa? Biɗa abinda kuke faɗa shine abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi ba. Duk abinda Annabi bai yi ba, to bai kamata a yi ba. Asali ma kukan ce tawakkuf, a yi tawakkuf, a tsaya a inda Annabi ya tsaya. To Annabi ya ɗauko mai jan baki a cikin watan Ramadana suka yi tafsiri har ƙarshe? Idan bai yi haka ba, to ka fahimta mu a wurin mu ai mun maka ta'arifin biɗa, kuma mun gaya maka biɗan nan ta kasu. Biɗan nan akwai mai kyau, akwai mara kyau. Mun gaya maka wannan, kuma mun kawo rabuwan a bisa dalili, ba haka kawai ba. Kamar yadda irin su Al-Imam Nawawi suka saka biɗa, sun kawo dalilin man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Sun kawo dalilai na kasa biɗa. Mu a wurin mu babu matsala, tun da dama mu mun ce hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin finnar, biɗan ta kasu, mun yadda da kasuwarta, akwai mara kyau, akwai mai kyau. Kai da baka yadda da wannan ba, kai ne yanzu ta shafe ka. Ya kamata doctor ya fahimci wannan. Kai da baka yadda da biɗa ta kasu ba, kake cewa dukkan biɗa bata ne kuma wuta za ta sa mutum, to tunda Annabi bai yi ba, ya zama biɗa. To saboda haka ka fahimci wannan karatun a wajen abin da ake so a ganar da kai kenan. Kuma yanzu har a gobe muna jiran ka, sai ka kawo inda Annabi.
Sai dai Ahmad.
Na'am.
To ai shi Dr. Idris Dutsen Tanshi cewa yayi idan Annabi ya ce abu sannan bai bada kaifiya ba, shi ya ce su dalilin su na yin tafsiri ai bai bada kaifiya ba. Tunda bai bada kaifiya ba, za ka iya zuwa ka je ka yi da kanka. Shi hujjar da ya kafa kenan.
Wannan ai maganganun da yake faɗa ma shi ya kirkiro su da kansa, yake faɗan su akan tafsirin. Shi ya kirkiro su yake faɗan su akan tafsirin. Domin inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wannan tafsirin a cikin watan Ramadana tare da mai jan baki, da ba za a ji wannan maganar ma daga bakinsa ba. Amma to idan ya yadda da cewa akwai wani abun da za ka iya yi yadda ka ga dama a cikin addininka. Yanzu abun da yake nuna wa mutane, Yana gaya wa mutanen duniya su fa fahimta a cikin addinin nan akwai waɗansu abubuwan da za ka iya yi yadda ka so, tunda annabi bai ce maka ga yadda za ka yi ba. To shikenan, ya fahimci maulidin annabi ma a haka, sai ya fahimci maulidin annabi sallallahu alaihi wa sallam ma akan son manzon Allah. Ba a keɓe maka aka ce ga iya level ɗinka yadda za ka karantar da mutane son manzon Allah ba. Idan kuma ya ce ba haka ba, to shi kenan.
Wato idan na fahimce ka, idan na fahimce ka, tunda annabi ya ce ku so ni, ko?
Na Eh, ƙwarai da gaske.
To idan har ya ba da umarni bai ba da kaifiya ba, tunda annabi ya ce a so shi ko bai ba da kaifiya ba.
Eh, ƙwarai, to ai ƙwarai da haka kuma in za a yi farin ciki, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Yau
In za su yi farin ciki akan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a ce ga kaifiyar yanda farin cikin za ta kasance ba, saboda haka mutane sai su yi gurgudun yadda za su iya, kamar yadda shi ma Idris yanzu ya ce mutane kowa yadda yake so, gurgudun yadda ya iya.
to na'am
Wannan kawai shine mayar da nake so in yi akan
na'am.
Wato bakin shi da bakin shi a yi kan da
maganganu na sannan
Eh
ake so, da bakin shi shi ya faɗa a yi yadda ake so.
Ya ƙwarai da bakinsa kan wannan abu da ya shafi shi ya kurkuro magana, shi ya halitte ta yanzu akan saboda yana son abin da ya shafi tafsiri a cikin watan Ramadana, yana so a ja masa baki ya fassara, shi yasa yake ta faɗan wannan, yana ta kakkare.
eh mana. Eh.
Amma ai abin da zai kare shi ne ya fito ya ce mana annabi ne yayi. Kaga da ya ce annabi yayi, da ya gama kowa. Amma kaga har yanzu bai kawo hadisi, bai kawo aya, bai kawo komai ba, kawai kakkare abin da dabarbaru yake yi. So saboda haka doctor, lalle abin da nake kiran doctor a kansa shine ya koma ya kalli menene malamai, wani bayani malamai suka yi akan abin da annabi
Sai dai Ahmad, sai dai Ahmad, sai dai Ahmad, sai dai Ahmad, kai adalci, kai adalci.
na na
Dakta ya karanto ijma'in malamai, dakta ya karanto, kai adalci, gaskiya kai adalci. Kar ka ce bai karanto aya ko bai karanto hadisi ba, dakta ya karanto ayoyi, kai adalci sai dai Ahmad.
To wannan ijma'in da ya kawo ya sake ɗaukan ta ya ɗora akan maulidin annabi Muhammad.
A'a, haka za a yi kuma?
Eh, sai ya sake ɗaukan akan tunda misali cewa yayi abun da babu kaifiya zaka iya yin sa gurgur yadda ka so, gurgur da ka iya.
Eh,
To ko ba haka ba ne? Yanzu masu maulidi ma suna yi gurgurdun yadda suka iya.
haka ne.
Eh, gurgurdun yadda suka iya. Ko ba haka ba ne? Wannan duniya ya kamata su riƙa fahimta abubuwa ba.
Eh, haka ne, haka ne.
Kaga fa doctor fa yana warware kansa fa.
Gaskiya ne.
To ba su daina faɗan ma fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wallahi ya kamata su fahimci wannan hadisin. Saboda hadisin sun fahimce shi, shi yasa wato sun fahimce shi bai bai, shi yasa suke ta wahalar da kansu. Kaga da yadda doctor yake wahalar da kansa. Kowa ya ji doctor yadda yake wahalar da kansa. Doctor shi yasa kun ga ai lokacin da nake tambayan doctor ina wa ya kasa tauhidi, doctor yayi ta zagaye, doctor yayi ta kewaye kewaye, doctor ya je ta in taro shi in dawo da shi, sannan ya zo ya tabbatar da cewa ba annabi ne ya kasa ba. Sannan doctor muka je kan tafsiri, ina so in gwada masa.
Ta yan uwa ku yi mana haƙuri, kamar daga ɓangaren Sayyidi Ahmad an ɗan sama matsala na network. Insha Allahu rabbi kuma ba da jimawa ba zai dawo. Insha Allahu rabbi.
Assalamu alaikum.
Alaikum. To alhamdulillah ga Imam nan ya dawo. Insha Allahu rabbi.
To saboda haka ina gani ma kamar abun nan din dole sai mun canza wata waya, ina gani, saboda wannan din tana nuna alaman cajin ta yayi ƙasa. Dole za mu yi amfani da wata waya yanzu. Wannan din tana can caji ne sosai. To ala ayi halin, eh, amma za a canza yanzu insha Allah, za a canza wata waya.
To To babu damuwa, ƴan uwa sai ku gafarce mu ƴan uwa, kasancewa wayar ɗan uwa mai albarka sun Imam ta ɗan sama low batir, amma kuma ya ce za a canza yanzu ba tare da ɓata lokaci ba.
To eh, to bayanin da nake so
To muna jin ka, Imam.
Yawa, to magana da nake so in faɗa nan yanzu, doctor ya karantar da duniya cewa fa akwai abubuwan da fa a cikin addinin nan zaka iya yin yadda ka gani, yadda manka. Yawa, ya karantar da duniya ta fahimci cewa fa a addinin nan fa akwai abun da zaka yi yadda kake so, eh, yadda kake so, gurgudun iyawanka, gurgudun yadda ka yi, shi kenan. Wannan ba a tsare ka a ce maka me yasa ma kai. Wannan shine abin da doctor ya nuna wa duniya kenan. So saboda haka abin da Eh, ƙwarai da gaske, abin da ya bayyana wa duniya kenan.
Wato shi ne abin da ya nuna.
Yanzu mutane sai su fahimci haka. To mutane su daina cewa duk abin da annabi bai yi ba to bayi da asali kenan. Sai su daina cewa duk abin da annabi bai yi ba, su daina cewa a bayi da asali. Yawwa, matuƙar wannan abun ba a faɗi ya za ka yi abun ba, to kana iya yi daidai yadda ka iya. Shi kenan, wannan shine saƙon da nake so mutane su fahimta a cikin wannan. Sannan doctor a cikin zantukan da yake faɗa yana nuna cewa kamar ana masa tambaya. Misali, duk da ina ji ko ka yana kaset na gaba, amma dai idan na yi sharhan a taƙaice kafin mu zo kai ma bai zama matsala ba. Yana gwada cewa ai wato ana tambayar sa a wajen maudu'i, ko kuma misali idan ya fito ya tambayi mutum sai ya fice daga cikin maudu'in da ya kamata ya tattauna a kai. Ka san waɗannan maganganu doctor yana yin su, wataƙila ya ɗauko abun da ya faru kwanaki. Ya shigo yana magana akan maulidi, wanda kuma dama na riga na saka ƙa'idoji akan abun, na ce to duk wanda ya shigo ya tambaye ni da manufar yana so in masa bayani gurgudan abin da Allah ya sanar da ni, to wannan kai tsaye zan bashi amsar tambayarsa. Amma idan mutum ya shigo da challenging, ya shigo da challenging da mu, to kamar yadda ya tambaye ni, ni ma zan tambaye shi. In ya mun tambayoyi uku, shi ma zan masa tambayoyi uku. To doctor saboda ya san tambayar nan ta wahalar da shi, shi yasa doctor yake gudun kar a tambaye shi. Ni na san wannan shine abun da yake faruwa. Saboda ai ranan din lokacin da ya shigo da ya mun tambayoyi, kuma duk tambayoyin da ya mun ai na bashi amsa, na bashi amsoshin tambayoyin. Shi musantawa kawai yayi, ya musanta bai gamsu da tambayoyin cewa an bashi amsa ba, rashin gamsuwa ne. Amma an kawo masa hujjoji da dalilan da aka dogara. Hasali ma cikin dalilan da na bashin, da irin wannan dalilan ya samu mafita a wata tambayar da na masa. Kaga sai ya kafa hujja da exactly irin wancan tambayan da ya mun na bashi amsa, sai ya kafa da irinta akan mas'alar istinbatin al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. To abin da nake so duniya dai ta fahimta.
Sai dai Ahmad, idan ka ce wai ya musa, ka kawo mai hujjoji ya musa, to ko dai hujjojin da ka kawo mai ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, ko ba ijma'i malamai ba ne. Ka ɗauko wani abu ne a cikin diwani ko a cikin littattafan ɗariƙa, ka zo ka kawo mai hujja da shi. To yan uwa, za ku mana afuwa ɓangaren Imam Ahmad.
Hadisi ɗayan ka kare ta an yayin ganta kai kafiri ne, balle duk hadisan wanda ya ce bai yarda da su ba. Da haka ƴan mai ta tsina kafirai ne, ba kokonto ga kafircinsu. Sai sa da aka ce ya kawo sallan jana'iza ko likkafani ko wankan gawa Qur'ani, ai ba zai iya kawowa ba. Kaciya ma ai ba ta Qur'ani, kuma suna yi. Ya kawo maka ayan kaciya Qur'ani. Ƴan iska kawai sun zo sun bata mana addini wallahi. Addinin musulunci yana shan wahala. Allah, addinin musulunci yana shan wahala. Allah tsare mu da sharrin su. To mu koma kan na ce dan sauko baya, zan sauko baya baya. Malam, kana karatu sai na ga wuf malam alarama afa kalla ya zo ya zauna ya ja maka baki. To wannan bakin fa da ya ja fa a wajen yan dariƙa fa Shi ma bid'a ne.
To. Shi ma bid'a ne.
Saboda wai manzon Allah ba a ja masa baki ba. Amma kuma ka san yadda iskancin su ya bayyana, shehunansu ba na ja musu bakin. To ban gane ba ne.
Shi ne fa.
Ana ja maka baki kuma ka ce bid'a ne.
Kuma kana yi.
Kana yi. To ya ne kan? Kun fahimce su ko ba ku fahimce su ba? A su fa sun yadda su yan bid'a ne. Yanzu abin da ya rage mu ma mu yadda mu yan bid'a ne, sai abin Sai mu yadda da sauran.
Sai mu yadda da sauran ke. Ai lizami ne.
Ko ba haka ba ne?
Lizami ne.
Su sun yadda fa suna yi, amma kuma suna kiransa bid'a. Yanzu mai majan bakin nan da ya ja, ya ce duk wanda ya zo karatu in ba ja masa baki ba, ya ce ba musulmi ba ne. Kai a baka ko ka faɗa? Ka faɗa? Yanzu ni da bana yanzu gashi ai yanzu ai abin da nake faɗa ai karatu ne. Yanzu da ba a ja mun baki yanzu, ka ce Ni ba musulmi ba ne? Kuma ka ce wanda ya karatu ba a ja masa baki ba, ka ce maƙiyin manzon Allah ne? Ka faɗa? Kuma yadda kidahunancinsu ya taho da jahilcinsu, rashin sanin addini, kun sana gaya muku su karanta addini ba, sai sa suke wahalar da mu. Sun karanta luga, luga ma ba su ba'ince ta ba, sun karanta diwani, Inda suka fi ƙoƙari kenan.
Yawwa, inda suka ƙoƙari.
Ka gane? Sun karanta ashariya, sun karanta alburda, sun karanta ishirina, wannan waƙe-waƙen dai. Amma ba su karanci addini ba, sai suka zo suna wahalar da mu. A shari'a na musulunci, abin da manzon Allah bai faɗi kaifiyarsa ba, to bid'a ba ta shiga kwata-kwata. In manzon Allah ya faɗi yadda da a yi shi ne, in ka bar na manzon Allah ka zo kai naka, to kai bid'a. Amma in ya bar abu a rufe bai faɗi kaifiya ba, to an baka dama ka je ka isar da shi yadda kaga ya dace. Kadda wajen isarwan ya saba ma mai shari'a. Manzo Allah da ya tura Mus'ab zuwa Madina, ya ce je tun kafin a hijira, ya tura Mus'ab ya je Madina ya karantar da Mus'ab ko Suhaib, Suhaib, Mus'ab, yawa Mus'ab. Ya tura Mus'ab ya ce je karantar da mutanen Madina Qur'ani. Ya gaya masa yadda zai karantar? Bai gaya masa ba, bai faɗa ba. Kaga babu kaifiya. Da manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, fiyayye daga cikin ku wanda ya karantar da alqur'ani ya karantar. Ya faɗi inda zaka karantar? Ya faɗa?
Mutlaq ne.
Mutlaq.
Baƙin ala itlaqi.
Baƙin ala itlaqi hatta yati dalilun yukhassisuhu. Da manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, ku isar mun koda da aya ɗaya. Ya faɗi yadda ku isar? Kama yan biɗa sufaye jahilai daƙiƙai, wai suna so shigo da biɗa irin wannan, wai suna so shigo da biɗa, ai manzon Allah bai sa a ja masa baki ba cikin Ramadana ko ana ja ko jahilai.
San da yake magana ko ana ja mai bakin.
Kuma shi da ke magana ko ana ja masa bakin. To kaga waɗannan ba su suke wahalar da mu, ba su gane me biɗa take shiga, me biɗa ba ta shiga ba. Duk abin da manzo Allah bai faɗi kaifiya ba, an baka dama ka je kai amfani da hikimanka da hazaƙarka. Yau ka za ka fassara Qur'ani, kana da daman ka ja bakin da kanka, kana da daman wani ya ja maka. Hadisi in ka zo ka fassara shi, kana da daman ka ja da kanka, kana da daman menene ka ja maka. Kai ra'asul jarima ma lokacin da zai karantar da muwadda, ai ja masa ake yi. To me yasa manzo Allah an ja masa ne? Wai an jawa manzon Allah? Me yasa yan bidiya kuke warware kanku kuna wahalar da mu?
To ‘yan uwa, ku yi mana afuwa kasancewar an samu matsalan caji na wayar Imam Ahmad Bauchi. To za ku yi mana afuwa kasancewar ana ƙoƙari a ga wannan shiri ya ci gaba kamar yadda yake zuwa muku kowace sati. Muna neman afuwa daga gare ku ‘yan uwa. Imam Ahmad ba tare da jimawa ba insha Allahu zai hauro ya dawo a ci gaba da wannan shiri mai ainihin ɗumbin tarihi mai dogon zango, wanda wannan shine karo na huɗu kenan insha Allahu rabbi. A wannan shiri da ake tattaunawa a martani ko raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganan maulidi da yake ya gabatar a karatuttukansa a baya. Lallai wannan shiri shiri ne mai faɗakarwa kuma shiri ne da ke wayar da kan al'umma na duniya gabaki ɗaya, domin ita gaskiya a bayyane take kuma ƙarya a bayyane take. Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya, ya ba mu ikon bin sa. Allah ya ba mu ikon ganin ƙarya kuma ya ba mu ikon guje ma ƙarya. Saboda haka ƴan uwa ku ƙara haƙuri, insha Allahu ba tare da jimawa ba Imam Ahmad Bauchi zai dawo mu ci gaba da wannan shiri mai albarka. Lallai wannan shiri na wannan tasha Sarki Zaki MKK Rasulun Aminun shiri ne da yake wayar da kan al'umma a ko'ina a sansanin duniya. Kuma alhamdulillahi wannan shiri shiri ne mai farin jini, yara da manya, maza da mata, kowa yana ƙoƙari ya ga ya kasance da wannan tasha mai albarka domin ya fa'idantu da abubuwan da ake kawowa na malamai kowane ɓangare, babu ɓangaranci. Ana samu daga ɓangaren sufiya, ana samun daga ɓangaren wahabiya, wanda kamar ga shi yau insha Allahu rabbi na kasance ɗaya daga cikin masu alƙalanci. Yau ni alƙali ne a wannan tasha, kuma insha Allahu ba da jimawa ba za a samu daga ɓangaren wahabiyawa shi ma wanda zai zo ya zama alƙali. Duk sanda za a gabatar da shiri da wani wanda ya zo daga ɓangaren na wahabiyawa, to shi ma shi nata shi ne adalci, ainihin tsoron Allah. Saboda haka muna fata insha Allahu ba tare da daɗewa ba Imam Ahmad zai hauro a ci gaba da wannan shiri mai daɗin, mai dogon zango. Gashi shiri ya ɗauko daɗi, jama'a suna ta godiya, ga comment nan na shigowa, a kowa yana ƙoƙarin faɗan abin da ke bakinsa, kuma gashi an samu matsala na caji wanda har yanzu dai muna jiran ɗan uwa mai albarka Imam Ahmad zuwa wannan tasha mai albarka domin ya ci gaba da bayani akan abin da ya fahimta, ko kuma a ce raddi ga ainihin maganganun Dr. Idris Dutsen Tanshi Bauchi, wanda duk wannan ɓangare guda biyu kowa yana ƙoƙari ya bayyanar da abin da ya sani, ya bayyanar da gaskiya ta ɓangaren shi kan abin da ya shafi sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi dai annabin nan na kowa ne, Allah ya aiko shi zuwa kowa da kowa ne, kuma duk wanda ya bi shi ran alƙiyama yana tare da shi, wanda ya kauce ga barin hanyar annabi kuma ran alƙiyama annabi zai ce babu ni babu kai. Masu maulidi suna maulidi suna ganin cewa soyayya ne ga annabi, wanda ba sa maulidi kuma suna kafa hujja da maulidi ba wai soyayya annabi ba ne, wani abu ne wanda aka ƙirƙiro, har ma za ka ji ana samun maganganu iri-iri kala-kala. Saboda haka lallai yau ga Imam Ahmad Bauchi ya zo yana warware zare da abawa. Kuma babban abin da ya bani sha'awa, kamun ya magana ma sai ya ɗauko bidiyo na Dr. Idris Dutsen Tanshi ya sanya ya faɗa abin da ya faɗa tukunna, sai ya ƙoƙari ya ga ya yi naƙadi ko ya yi mai raddi akan maganganunsa ba tare da ya ƙago wani abu ya ɗaura mai ba. Idan ana tattaunawa ko kuma ana raddi wa malamai ta irin wannan hanyar, to za a samu haɗin kai kuma za a samu ainihin fahimtar juna, domin ba a buƙatan rashin adalci da abin da mutum zai yi. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada ya ɗauke ku don baka son mutum ka ƙi mai adalci. To da wannan ni yau ni matsayina na zo na nan a matsayin ɗan jarida, ba zan yi ƙoƙari in karkata zuwa wani wajen ya kasance nawa ba ne, zuwa kuma wani wanda ba nawa ba. Wannan kujera ne na alƙalanci. Saboda hakan nan muna fata Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, Allah ya nuna mana ƙarya ya nisanta mu da ƙarya, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan tasha mai albarka kuma ta Sarki Zaki Rasulun Aminu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa mana ita, ya kuma ainihin tsare mana ita, ya kuma ainihin ƙara haskaka haskenta a duniya, ya kuma ainihin ƙara sa albarkansa a cikin wannan tasha mai albarka. Kamar yadda mun sani, wannan tasha takan kawo karatuttuka na malaman ɗariƙa, sannan takan kawo karatuttuka na malaman izala, wanda mun sani Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yana kasancewa a wannan tasha duk sati ko kuma a sati ma kusan sau biyu ko sau uku yana gabatar da program, duk da kasancewar shi a ainihin ɗan izala bai hana kuma ya shigo wannan tasha ba. Kuma wannan tasha a buɗe take, dukan wani malamin izala da muka ga ya dace ya cancanta a kawo shi domin al'umma su ƙaru da abin da Allah ya bashi, za mu yi ƙoƙari a kawo shi wannan tasha ya zo da irin nashi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ba a keɓance wannan tashan an ce tasha ta wani ɓangare ba ne, a'a, wannan tasha ce ta kowa, tasha ce ta kowa da kowa. Abin da ake muradi shine inda gaskiya take a bita. Wannan tasha mai albarka tana kawo ɓangaren Shi'a, wannan tasha mai albarka tana kawo ɓangaren Izala, Wannan tasha mai albarka tana kawo ɓangaren ɗariƙa ya har ma da wasu ɓangarorin. Wannan tasha tana kawowa domin faɗakan ma da al'umma kai. Kuma abin da wannan tasha take yi ba abu ne wanda ya saɓa ma addini ba, abu ne wanda Allah ya yarda da shi, manzo Allah ya yarda da shi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Allah ya ce in kun samu saɓani a cikin wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a zo a tattauna. Wannan abin na addini ne, kai ba ko ba ma tsakanin musulmi da musulmi ba, ko da tsakanin Kirista ne da musulmi, in ana neman a fahimta juna, an ɗan samu saɓani na fahimta, Allah ya ce a zauna a tattauna, a yi munazara, a yi muƙabala. Amma in za a yi, a yi da magana mafi kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum. Allah ya ce kada ku je ku yi jayayya da ku da Kiristoci, Yahudu ko Nasara. In kuna jayayya ku rinka cin mutuncin su, ko kuna zagin su, ko kuna ɗebe musu albarka. A'a, Allah ya ce illa billati hiya ahsan. In za ku yi jayayya da su, ku yi jayayya da su da abin da yake mafi kyau. Ilal ladzina zalamu minhum, sai Allah ya kawo istisna'i, sai dai wanda suka yi azzalumai ne daga cikin su, wanda suka zalunci kawunan su. Sannan kuma ko da baka tare da mutum, ana so ka zama mai adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka kin mutum, dan baka son mutum, inji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ka yi mai adalci. Wannan tasha ta Sarki Zaki MKK Rasulun Aminu tasha ce mai adalci. Sarki Zaki baya bari a ci mutuncin wani, baya bari a wulaƙanta wani. Kowane ɓangare kake, insha Allah in ka shigo wannan tasha mai albarka, to za a ainihin baka haƙƙinka yadda ya kamata a wannan tasha mai albarka. Tasha ce ta adalci wacce Allah ke gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. To wannan tasha akwai adalci a cikin ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Sheikh Ahmad Imam ya samu matsala, amma gashi ya kira ta audio, yana kan layi. Bismillah, Sheikh Ahmad Imam.
To.
To.
Sheikh Ahmad Imam, barka da dawowa.
Yawwa, to sannun mu dai mai barota.
To, ahlan wa sahlan.
Eh, masha Allah. Wato dama a cikin maganganun da nake faɗa kafin a gyara in ya gyaru din, daga cikin abubuwan da dama nake so in isar da su shine, wato doctor dai kamar yadda na faɗa a farko ya riga ya sanar da mutane akan cewa a addinin nan fa akwai abubuwan da za ka riƙa yin su gwargwadon iyawanka, gwargwadon abin da za ka iya yi a kai, wato bayi da kaifiya.
Na'am.
To abin da mutane su fahimta a nan kenan, a cikin addinin musulunci akwai abin da annabi bai bayyana kaifiyarsa ba, to za a yi gurgudun da ya samu.
Na'am.
Kuma dama wannan kan mu abin da muke tafiya kenan tuntuni, kuma abin da dama muke so ma su fahimta kenan. Inda sun gane karatun tuntuni, da ba za a tsaya ma ana ta wani abin nan da su ba.
To.
So saboda haka sai maganar da doktor yake isarwa akan cewa a wai misali idan yanzu salon da aka fito da shi, yawa salon da aka fito da shi, idan mutum ya zo tambaya, wai sai a ce shi ma za a tambaye shi.
Na'am.
Kwarai da gaske, abun da zai sa a tambaye ka, kamar yadda kai ka fito kake magana akan kake tambaya akan waɗansu abubuwan da kai kake gani, to ina gani kamar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna tare da kai, muna jin ka.
Yau wato abin da nake faɗi, wato ga duka na hau kai.
Sai dai Ahmad? To, ɗan uwa, muna tunanin ma to alhamdulillahi ga sai dai Ahmad ya dawo kan network.
Muna tare ba?
Sai a yi mana afuwa kasancewar ɗan tsaiko da aka samu na network, ga sai dai Ahmad ya dawo. Sai dai Ahmad, muna jin ka. A ci gaba da bayani.
Yawa, maganan da nake faɗa, ina dai ana ji na?
Ana jin ka sosai kuwa, sosai sosai.
To.
To maganan da nake faɗa, doctor ya yi koke, ya yi kuka akan cewa me ya saye shi. Eh, ƙwarai da gaske dole a tambayi doctor. Saboda doctor ya shigo a matsayin ya yi challenging, ya tuhumi waɗansu a matsayin cewa su suna aikata bid'a.
Na'am. To ‘yan uwa, ai mana afuwa, network ɗin Saidi Ahmad yau dai ana samun matsala, amma da insha Allah muna sa ran komai zai yi normal. Ai mana afuwa ‘yan uwa, insha Allah rabbi.
Kuma su ne kawai masu tambayoyin da za a masa, saboda lokacin ya bijiro da wannan.
Saidi Ahmad, network ɗin naka maganan ka yana yayyankewa, kuma akwai matsala na network. Ko za ka ɗan sauka sai ka dawo?
To, wato matsalar network ɗin har yanzu bai zauna da kyau ba.
Wataƙila network ɗin ya daidaita. Eh, maganar naka na ciccijewa gaskiya, amma in ya ƙara abin nan zaka iya sauka sai ka dawo. Insha Allah za a iya samun daidaituwar network ɗin. Amma yanzu kamar za mu ji ka yi magana mu ji.
Okay. To, amma yanzu ana ji na?
Muna jin ka, muna ji, muna ji, alhamdulillah.
To, babu laifi. Idan ya sake
Sai dai Ahmad, muryar naka yana yayyankewa, yana rawa sosai. Ba a jin ka matuƙa gaskiya. Akwai matsalar network ta ɓangaren ka. Ko za ka iya sauka hakan nan sai ka dawo? Insha Allah rabbi na ganin wataƙila mu samu daidaituwa network ɗin.
Sauka sai a sake kunna.
Sai dai Ahmad, ko za a ɗan sauka ne sai a dawo haka? Da an ɗan sauka sai a dawo, insha Allah muna tunanin network ɗin zai daidai.
Insha Allah. Yake gudun kar a tambaye shi, amma shi yake son ya tambayi mutane. Ya kamata doktor ya yi adalci shi da kansa, ya yi tunanin cewa in ya bijiro da tambaya a matsayinsa na malami, ya kamata shi ma a tambaye shi. Saboda wanda ya bijiro masa wannan tambayar yana tuhumarsa a matsayin cewa yana aikata bidiya. Don haka shi kuma wanda aka tambaye shi na yana ganin cewa doktor ma ya fi shi aikata bidiya. Domin akwai bidiyoyin da doktor yake aikata su da yawan gaske, wanda dole ne idan ka ce za ka yi tambaya akan abun da ya shafi bidi'a wanda kake tuhuma a matsayin bidi'a, to dole kai ma a tambaye ka akan bidiyoyin da kake aikata. Kuma doktor idan da zai lura, ko ranan din na yi topic ne akan abun da ya shafi bidiyoyi.
Na'am.
To saboda haka dukkan abun da za a tambayi doktor dole fa ya yi haƙuri shi ma ya amsa waɗannan, amma kowa ya ji yadda abubuwan nan suka kare. Sannan a lokacin da muke bijiro da kamar abun da ya shafi wannan tambaya ɗin, ko da misali doktor zai ga a cikin tambayan da aka masa akwai wani abun da bai yi kama da irin tambayan da ya yi ba, to bai wuce an bashi misalai ba. To shi kuma misali ba abun zargi ba ne, saboda Allah da kansa ya tabbatar da misali a cikin Alkur'ani wurare daban-daban saboda mutane su fahimta, domin misali ba abun zargi ba ne. Kana aikata bidiyoyi, ana so a gwada maka ga irin waɗansu bidiyoyin da kake aikatawa, sai a duba waɗannan bidiyoyin da kake aikata su, me yasa kake kare su, me yasa kake kare su ko ba ka so a faɗa, me yasa ba ka so a tambaye ka a kansu? Dole ne a kawo maka misalai. Idan kai
Sai dai Ahmad, maganar naka yana yayyankewa, maganar ka na da muhimmanci sosai, maganar nan tana da muhimmanci sosai a saurari wannan maganan, amma kuma maganar naka yana yayyankewa. Wannan magana is very important, amma kuma maganar naka yana yayyankewa gaskiya.
To yanzu abin da yake faruwa ba, ina gani kawai a yanzu kana ji na?
Yawwa, to yanzu muna jin ka.
Bari in amfani kawai da kira kawai.
To muna jin ka yanzu, muna jin ka.
Wato dai bari in maimaita, watakila zantuka na sun yi. Maganar da na faɗa kuma nake so in fara maimaitawa.
Eh lalle.
Sauka a nan ɗin kawai. Sauka a nan.
Na'am. Sai dai Ahmad. To yanzu ma kwata-kwata dai ba ma jin ka. ‘Yan uwa, ku yi mana afuwa. Gashi yau shiri ya ɗauko daɗi yadda ya kamata, amma kuma an samu tsaiko na caji, ga bisani an samu tsaiko na network, wanda wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Yadda ka kai da tsara abu, yadda Allah ya tsara haka zai kasance. Annama qaddara rahmanu kana. Da abin da Allah ya kaddara haka zai kasance. To alhamdulillah, ƴan uwa, muna neman afuwa. Wannan matsala da aka samu na tsaiko na ɗaukewar na'ura, wannan abu ne wanda yake rubutacce daga Ubangiji. To amma insha Allahu muna tunanin Sheikh Ahmad Imam Bauchi zai ƙara kasancewa da mu ba tare da wani ɓata lokaci ba insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka, Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminun. Ci gaba da raddi kashi na huɗu zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi kan batun Maulidi. Muna tare da Sayyidi Ahmad Imam Bauchi, wanda ya fara wannan shiri mai dogon zango, kuma insha Allahu zai rinƙa zuwa muku kowane lokaci, kowane sati, kamar yadda aka keɓance mu wannan shiri lokaci a wannan tasha mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma nisantar da mu da ita, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ba mu ikon adalci, ya ba mu ikon tsayawa akan adalci, ya ba mu ikon kiyayewa daga dukkan abin da ya saba ma tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakikanin gaskiya wannan tasha tana faɗakarwa, tasha ce mai faɗakarwa, mai nishaɗantarwa, tasha ce tilo ɗaya tamkar ga miliyan a sansanin duniya, wacce take faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi addini, kuma abubuwa da suke da nesa take nannaɗowa. Rawaitu wa sahaltu ɗariƙal qawm bil Mustafa al kanzi tuwai. To in wa watakila yanzu insha Allahu za mu sama network zai dawo, a mu ci gaba da tattaunawa ga ɗan uwa mai albarka Sayyidi Ahmad Imam Bauchi. Duk da yau an samu tsaiko na na'ura, ga matsalan caji, ga matsalan network, a gafarce mu ƴan uwa, ba haka muka so ba. To ga ɗan uwa Ahmad nan, muna tunani Sayyidi Ahmad ya dawo. Sayyidi Ahmad, kana jin mu?
Yawwa, insha Allah.
Yawwa, kana jin mu ko Sayyidi Ahmad? Kana jin mu ko?
To ina jin ku sosai.
To wannan magana naka yana da matuƙar mahimmanci, ka ɗauko magana mai mahimmanci kuma sai gashi network na ta yayyankewa. Ina son samu ne lalle a maimaita mana wannan magana, is very very important, ya kamata a maimaita mana.
To, assalamu alaikum, watakila ana ji na yanzu.
Ana jin ka sosai Sayyidi Ahmad, muna jin ka sosai rangadadas.
Ana ji na?
Muna jin ka rangadadas. Muna jin ka.
To alhamdulillah. To maganar da dama na faɗa ɗazu, abun da nake faɗa shine, doctor me yasa yake gujewa tambaya?
Na'am.
Me yasa doctor yake gujewa tambaya? Shi yakan fito ya ce zai yi tambaya amma kuma shi baya so a tambaye shi a matsayinsa na malami.
Ka ce yana guje yana Sayyidi Ahmad, Sayyidi Ahmad, afuwa. Ka ce me yasa doctor yake guje ma tambaya? Ka yi mai tambaya ne kaga ya guje ma tambayar da kai mai?
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Ai abun da ya sa ranan ɗin doctor ya shigo ne a matsayin zai tambaye ni.
Lokacin da ya shigo kuma, tunda a matsayin na malami haka, na ƙoƙari in tsare doctor akan ya amsa mun tambayoyi na, sai gujewa tambayan yake yi, baya so ya saurari wannan tambaya saboda ya san in an tambaye shi bayi da amsan da zai bayar. To kuma kaga sai doctor ya dawo yana gaya wa duniya akan cewa wai yanzu salon da fito zai yi tambaya, wai kana tuhumar wanda ka kira shi kake so ka tambaye shi, kana tuhumarsa da cewa yana aikata bid'a, shi kuma wannan da yake program.
To, ‘yan uwa, ku gafarce mu, yau dai ana ta samun tsaiko, matsala, tasgaro na ɓangaren network daga ɓangaren Sayyidi Ahmad Imam Bauchi. Wannan shiri shiri ne mai dogon zango da yake zuwa muku daga nan Sarki Zaki Rasulun Aminin MKK. Yana muna tare da Sayyidi Ahmad raddi da yake
Ina ganin yawa in ka saurara, idan ya tambaye ka, ka bashi amsa a
‘Yan uwa, gafarce mu. Lallai ilalla yau an samu matsala sosai ɓangaren abin da ya shafi na'ura, network. Amma insha Allahu rabbi zama na gaba za a yi ƙoƙari a kiyaye duk irin wannan ƙananan matsaloli. Jama'a, mun san kuna tare da mu a wannan lokaci, kuma mun san za ku so duk sanda muke gabatar da program a wannan tasha mai albarka ku kasance tare da mu cikin nishaɗi da annashuwa. Ba kana kallo ana samun matsala yana yayyankewa ba, to ai mana afuwa. Kusan dukkan ɗan adam ajizi ne, ba wanda ya cika 10 in ba manzon Allah ba, kowa tara ne, amma annabi kaɗai 10. Saboda haka ai mana uzuri ƴan uwa, wannan matsala da ake samu na network daga ɓangaren Sayyidi Imam Ahmad Bauchi, ai mana uzuri ƴan uwa, insha Allah za a yi ƙoƙari zama na gaba a kiyaye, a gyara, za a duba inda wannan matsala take, kuma insha Allah a ƙoƙarin kawo gyara saboda ku ƴan uwa masu sauraron wannan tasha, masu kallon mu a kowane lokaci, masu amfanuwa da ɗumbin alkhairai da suke cikin wannan tasha ta Sarki Zaki MKK Rasulun Aminun. Muna fata insha Allahu rabbi za ku amsa uzurinmu, za kuma ku yi mana afuwa kasancewar wannan tsaiko da aka samu, wanda Sayyidi Ahmad yau yana tattare da maganganu masu matuƙar muhimmanci na raddi da yake gabatarwa ainihin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ganin akwai waɗansu abubuwa Dr. Idris ya zo da su waɗanda yana ganin Sheikh Ahmad Imam yana ganin abubuwan suna buƙatar naƙadi, suna buƙatar raddi, kamar yadda ke gabatarwa cikin hikima da kuma girmamawa da mutunci da kuma ainihin ilimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Dai kaga yau ranar yau na farko kenan, na san ka dan sha wahala kadan.
Walto ya za a yi, amma kuma ga shiri ya ɗauko daɗi wallahi.
Eh, muna tare da Sheikh Ahmad Imam, insha Allah jama'a ku tattaru, wannan karatu da shai yayi za a fara. Wannan network ya bata masa karatu, ya bata masa program. Shehi in Allah ya da Shehi Mai Barota zai gabatar da karatuttuka biyu gobe. Akwai saman da za a zauna hujjar maulidi da hujjar maulidi da Shak Malam Aminu 17 zai bayar. Sa'an nan kuma wannan maulidi yana cikin ababen da shi ma Dr. Mike ne, amma Shak Ahmad Imam ya gama da wannan duka, amma wai nama da yawa baya ɓata miya. Kuma in Allah da gobe shi Shak Ahmad Imam yana kan layi, karatun shi nan za a sake shi in Allah ya da gobe, da yau yana da matsalar network, ba za mu so mu wahalar da mai gaba shi sa in Allah, amma ku ce dan sanarwa a bakin Sheikh Ahmad Imam.
Network sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu shehi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Allah ya taimake Sheikh.
To, sannun mu da haka. Eh, kamar yadda nake so dai dukkan al'umman musulmai da muke tare da su a daidai wannan lokaci, ina so su yi haƙuri da Allah a dangane da abun da ya faru Na matsalar network. Amma insha Allah gobe misalin ƙarfe 8:30 za mu yi wannan raddi, kuma za mu maimaita wannan raddi tun farko, saboda mutane su ji abubuwan da suke wakana, su ji abubuwan da suke faruwa kai tsaye, ta inda ba za mu samu matsala ba da yardan Allah.
Insha Allah.
Saboda haka ina jumlata dukkan wanda muke tare da su a daidai wannan lokaci da su yi haƙuri kuma su biyo mu saboda su saurari wannan raddi da za mu gabatar da shi gobe misalin ƙarfe 8:30.
In an ce gobe, Shai yana nufi gobe ranar Asabar. Kuma ranar Asabar zai kama date 22nd of October 2022, insha Allah ƙarfe 8:30 in Allah ya yarda.
Asabar kenan, eh, insha Allah.
Shai zai maimaita wannan topic saboda tana da muhimmanci sosai, ba za a yarda ta wuce ba insha Allah. Kuma muna yi ma jama'a duk godiya. Insha Allah za mu tsaya a nan saboda kan wahalar da mai gabatarwa Shek Mai Barota. Insha Allah za a tsaya a nan. Na san shai yana da shai kara da ɗan magana kaɗan kai, sa'an nan mun ƙare kuma shi ma.
To maganar da zan gabatar ‘yan uwa shine ni ma zan ƙara ba ku haƙuri, ku mana uzuri. Lallai wannan shiri ya ɗauko daɗi kuma na san kuna fa'idantuwa da wannan shiri, kuma gashi an samu tsaiko ne network. Ni ma haƙuri zan ba ku da ni, domin ni ma yanzu na zama member na wannan ainihin gidan TV na MKK Sarki Zaki Rasul Aminun. To ni ma zan kasance cikin masu ba ku haƙuri da kuma ainihin neman afuwa kasancewar wannan matsala da aka samu na network. Amma kamar yadda aka sanar, insha Allah ku kasance tare da wannan tasha tamu mai albarka. Gobe za a sako wannan shiri tun daga farko, kowa ya buɗe kunnensa kuma a kasance da mu a daidai wannan lokaci insha Allah rabbi wa rabbi kulli shay'in.
Masha Allah. To Sheikh Ahmad Imam zai magana sa na ƙarshe shi a yi mana addu'a kenan. Bismillah Sheikh Ahmad Imam.
Yawa, to lallai kamar yadda nake so mutane kafin mu gabatar da addu'a su dinga bin wannan program ɗin a kunnen su a buɗe tare da sanya basira a cikin fahimtar me yake faruwa. Kalmar da nake so dai in faɗe ta ita ce, dukkan waɗanda suke kin maulidin annabi baki ɗayansu, kar ka yadda, kar ka amince wani ya saka ka a gaba a matsayin cewa kai zai yi ta maka tambayoyi a matsayin yana tuhumar ka, a ce wai kai kuma ka yi shiru ba tare da ka tambaye shi akan bidiyoyin da yake yin su ba. Wannan baro ne da wayo waɗanda suke so su jefa mu a cikin al'umma.
Wato she in ya maka karama kenan. In ya maka karama.
Yawa, idan ya maka karama, saboda ai yawanci tambayoyin da suke na challenging suke yi, da a ce tambayoyi ne na a ƙaru ko a fahimci abin da ba a fahimta ba ko a san abin da ba a sani ba, to wannan babu matsala a cikin ba za ka iya ba wa mutum amsa.
Na'am. Na'am.
To amma kuma sai dai Ahmad, idan wanda kake tambaya kuma ya ce ka fita a maudu'i fa?
Sai mutum Ai maganar fita a maudu'i babu. Abin da yasa zai ce maka ka fita a maudu'i saboda ya san bai da amsar tambayar da zaka masa. Idan da ya san yana da tambayar da zaka masa, wallahi ba zai faɗi haka ba.
To
Sai dai ka ji yana kawo maka hadisai. In ka ji ya ce maka ka fita a maudu'i, to ya san bai da hujja, ya san ba hadisi ba aya, babu wata hujja da ya dogara da ita, shi zai sa ya ce ka fita daga maudu'i. Amma in ba
To shine hikimar cewa ka fita a maudu'i kenan.
Eh.
eh, ƙwarai da gaske, hikimar ka fita a maudu'i bai da amsa. Ai kowa ya ji
Yau alhamdulillah, alhamdulillah.
kashi uku, kowa ya ji, duniya ta ji. Da aka tambaye shi sai yana maganan farilan alwala guda kaza, sallah guda kaza, kowa ya ji. Abinda aka tambaye shi kasuwar tauhidi kashi uku, amma sai ya koma farilan alwala. Kowa ya saurara program
To alhamdulillah.
ba saboda ya rasa hujja. Wannan kawai shi ne.
To masha Allah shai ai mana addu'a kenan. Ai mana addu'a Allah kai mu gobe rai da lafiya insha Allah.
Alhamdulillah حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah mana albarka baki ɗaya.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai. Mun gode.
Insha Allah. Sai.